Kana gani wani ɗauke sai yanzu bai ke zuwa.
Barka da zuwa. Yanzu ya zo ko?
Yanzu ya zo wai ai shi ne.
Caji ya ƙare. Ai malam. Ya alaga wata. Ya alaga a manya na kura masu ba maza kashi. Amma
Musamman ga mujaddadi.
Fito mu yi gaba.
We I love you, Fatima. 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 We I love you, Fatima.
Kyautar kuɗi aka samu. Ka lura da yadda hoton yake? Ka lura da yadda hoton
Malama, dan Allah ku ja baya mana.
Kana ganin wannan ai ka san gangan ne.
Eh.
Ko riƙe sandan ma ba iya.
Allah subhanahu wa ta'ala, da yake ba ni zan yi gabatarwa ba, za mu gabatar da Malama Sa'adatu Kamis, za ta yi ci gaba da yi mana jawabi insha Allah.
Ranar mata ta duniya, muna murna da farin ciki da taya dukkanin musulmi muminai murna da zagayowar wannan rana. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, godiya mara adadi. To ba wani abun zan ce ba, a taƙaice yan uwa ta yadda ta gabatar, alhamdulillah. Sayyada Zahar salamullahi alaiha kasance mun zamanto muna koyi da ita, ba iya kadai mu ji tarihinta mu wuce ba, a'a, mu ɗauki darussa, mu zamanto muna kwaikwayon su, domin dama su ne zama wajibi a gare mu, su ne madubin rayuwarmu, su za mu kalla, su ne rayuwarmu. Wannan shi ne.
سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana falala da arziki da ni'ima wurin raya wannan munasaba ta Sayyidatu Nisa'il Alamina, biyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ƙauna a gare su da kuma biyayya a gare su da kuma kariya a gare su shine kacokan wannan addini din, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'ima da wilaya ga wa'annan bayan Allah din. To alhamdulillah, Allah ya masa baiwar da babu kamar ta. Kamar yadda muka sani, su iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sanin su da kuma abin da ya shafi wato raya munasabobin su baya isa, dole sai sun zame ababen koyi a gare mu, da zamanto Fatima a gidajenmu, Fatima a dukkanin ma'amalolinmu, Fatima a dukkan al'umma sun fahimce mu da yanayin da yake kyakkyawan yanayi, an gane ai. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu albarkacin mu da alayen gidansa da wannan ƙauna, da kuma ya ba mu ladan wannan ibada da muka aikata. Duk da abin da ya shafi taron katama wanda za a gabatar ranar Talata mai zuwa da ƙarfe 10 a filin Biyu nan inda muka biyo kenan, insha Allah za a ga tuta. Bai kamata kuma a bar duk wata susta a baya ba. Irin wannan al'amarin da yake da alaƙa da Sayyida Fatima, ya kamata a ce a ga ƴan uwanki ne ma na jini, a ga makwabtanki, to shi yake nuna rayuwarki da su ya zama to tana da bambanci, rayuwar irin Sayyida ce ko ba a ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا